Da Ali da sahabu nasu sarki rabba, har da Fatima Zara mai santa yayi dacewa. Ahmad kai nake ta yabawa.
Fatima muka ce umma ta wuce aunawa, ni da sanki batula a yau nake ta cirawa. Na tafi a cikin hallarar ki ban dawowa, fasar jiki har ruhi gare ki na yi bayan ruwa.
Aya muradi na shehu ni ina hanyarka, ya murabbi na gibiri mabani barinka, ya shehu baban shehu a bani zan iya ɗauka, haula ya ni na duka yau ban tasowa. Awal kai nake cewa.
Assalamu alaika ya anjalil ainaini, assalamu alaika ya wanda rabbi ya bani. Ka amsa min ya madani, kar ka bar ni da rauni. Na ji ka manzan Allah na san kana amsa. Ka amsa min yana.
Mafi karamci mai kyau da arziki da kamala, abin nufi na kai ne Rasul manzan Allah. Ina da kai ne tabbas baka bar ni in sha wahala, kasmul kairati in dai ka bani bayyankewa annabi na.
Allah da kansa yana ambatan ka manzan Allah a cikin Qur'ani, na ji ya yabe ka ya sai ya kira ka da ɗaha, ya daga isar ka arifin illa, kana da matsayi wanda ya zarta ayi aunawa.
Sila ta samun rahamar mu muna godewa, dan ka ba datin yau muna cikin tabewa. Zuwanka ne ya saka rayuwar mu ta yi canzawa, muka yi yaƙini kai ne ɗayan da baya dishewa.
Ya ba maka tilas ne gare ni ya Hizbullah, yaban ka na sani farin ciki na bari yin kwalla. Ina yaban ka ruhina yana fari sallalla, muradina kai ɗaya ne san babatun canzawa. Canzawa babatun canzawa.
Abin da daɗi yau baitukan nake furtawa ga mai gidana wanda ya zarci ayi aunawa. Shi nake nema Mustapha abun kamawa, barin shi ne tsanani yan uwa miyo ganewa.
Ba misali kuma ba kamar shi na yi ganewa, shi ake ta kira sai a yo jiran amsawa, a take zai amsa baya jinkirin amsawa. Ka amshi baitocin namu kai ta ba mu kulawa.
Idan ana zancen shugaban halittar rabba, ba a yin maganar wani dan ba ma gane ba. Shi ilahu ya keɓe ya sa shi bai sa'a ba, ba kamar ka masoyin shugaban kyawawa.
A ya muɗi sayyidina Habibu babu irinka, ka ɗayanta masoyinmu dole mi ta yabaka. Yabanka daɗi a cikin zukatukan masu sanka, yabanka na samu farin cikin da bai yankewa.
Idan na je wa Allah da kai yana badawa, na ce masa dan matsayin.